Mijin Matacciya, babi na 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daidai lokacin Sumayya ta fito riƙe da abinci a hannunta. Ajiye masa ta yi a gabansa. Ta juya za ta tafi, tana sake turo baki. Ke, zo nan, ɗauko min juice a ɗakina cikin fridge. Tana sake turo baki ta juya ta wuce. Dariya Mami ta yi, tana faɗin, "To ni ma sai ki taho min da nawa aiken da na yi miki ɗazu. Kika turje wai ke ba kya shiga, sai ka ce ɗakin surukinki ne." Kwanci tashi, yanzu saura wata ɗaya su Hanan su kammala sabis ɗinsu. Rabonta da sa Khalil a idonta kuwa an fi sati, domin shi baya nan ma, ya je ƙasar Cameroon. Kwanan shi 6 a can. Sai jiya da daddare ya dawo. Cikin sanyin jiki da damuwa take shiryawa, tana ta sakin ɗan ƙaramin tsaki. A da bata da burin da ya wuce ta ganta sanye da kayan NYSC ɗinta tana yin sabis, amma yanzu da tafiya ta yi tafiya bata da babban buri wanda ya wuce ta ga ta cire waɗannan kayan ta karɓi certificate ɗinta a hannu. Dogon tsaki ta kuma ja. Wallahi na tsani lectures ɗin nan na tsiya, haka kawai dan kar a bar mutum ya huta. Ka ƙi zuwa kuma su ce za su baka wani punishment ɗin na daban kuma. Wani tsakin ta sake ja, sannan ta miƙe ta sa kakinta. Farin hijabi ta ɗauka ta fito, ta tsuke kayanta na NYSC har da takalma a ƙafarta. Ta rataye hijabinta a kafaɗa, tana sakowa daga sama zuwa ƙasa. Tafiya take, yanzu duk NYSC ɗin nan ta fita a ranta. Ji take yi kamar ta janyo ranar POP ɗin nan nasu, ayi ayi a bata kwalinta. Amma haka kawai sai gayyan lectures ɗin dole. Tana saukowa shi kuma yana fitowa daga bedroom ɗin Umma. Tsayawa suka yi dukkaninsu suna kallon juna na tsawon wasu 'yan mintuna. "Ina kwana?" ta faɗa cikin duburburcewa. A sakamakon haɗa idanuwa da suka yi. "Lafiya lau." Daga haka ya bi ta gefenta ya haura sama. Bin sa ta yi da kallo har sai da ya ɓace wa ganinta. Kai, ai dole ma ta lalace. Bata taɓa sanin cewa so cute ne ba sai yanzu. Ashe dama haka mutum yake ji idan ya kamu da son wanda bai damu da shi ba. Haka masoyin da ake nuna wa halin ko in kula yake kasancewa cikin damuwa da ɓacin rai. Tun daga lokacin bata ƙara saka shi a idonta ba. Sai ranar wata Laraba ta ga text ɗin shi, wai ta shirya za su je Gombe, kuma a ranar za su dawo an yi haihuwa. Laila ta haihu, 'yar Abban London. Hajiya ce ta ce masa lallai lallai ya kai matarsa ita ma ta yi barka ko kuma ta je suna. Da haka ne za ta san dangin su ma su ganta. Da yake ranar aiki ne, Aryan baya nan yana school. Shiryawa ta yi ta ci kwalliya cikin atamfa mai kyau, ɗinkin riga da siket, kamar yadda ta saba ɗinkunanta. Green ɗin mayafi ta yafa, sannan ta ɗauki handbag wadda ta dace da shigarta, haka ma takalminta. Tana falon ƙasa zaune ita da Umma tana jiransa. Amma har azahar shiru, wai meeting yake yi da Mrs. President. Daga ƙarshe dai sai PA ya turo wai ya zo ya ɗauke ta ya kai ta ofis ɗin shi, sai su wuce ta can, ba sai ya dawo gida ba. Ofis ɗin nashi ya yi masifar haɗuwa, kamar kar ka fita daga ciki ɗan tsabar kyau. Baya ciki, yana can meeting ɗin. Don haka ta shiga ciki ta zauna inda aka keɓance don baƙi na musamman. Kamar yadda yake babu hayaniya, to haka ofis ɗin nasa shi ma babu wasu tarkacen hayaniya a ciki. Komai a tsare kuma a shirye. Kan tebul ɗinsa kuwa kambun girmamawa ne sun fi abin da suka fi, irin waɗanda ake bashi nan ga hotunan shi nan manya-manya kafe a cikin ofis ɗin. Wani shi kaɗai, wasu kuma tare da mutane, wasu kuma tare da matasa 'yan ƙwallo. Kan teburin shi kuwa wani ɗan ƙaramin frame ne mai ɗauke da hoton Aryan a jiki. Oh ni Sa'adatu, wannan bawan Allah yana ƙaunar ɗan nan nasa har a ofis ɗin ma. Tana nan zaune tana zaman jiransa, duk ta gama ƙosawa. Duk da cewa ga kayan ƙwallon nan, TV kuwa.
Ƙatuwa tana ta faman aiki an kamo tashar labarai. Ga firij can shi ma a gefe guda. Dama ƙishin ruwa take ji, don haka ta miƙe ta nufi firij ɗin da kanta. Tana zuwa ta buɗe shi, nan ta gan shi tamfare da kayan sanyi masu iri-iri. Sai dai kuma abin da idanuwanta suka gane mata su ne suka yi sanadiyyar tsayawar numfashinta cak. Take ta firfito da ido kamar za su faɗo ƙasa don tsananin firgici da tsoro da take ji. Jikinta rawa ya shiga yi, babu ɓata lokaci cikin hanzari ta mayar da firij ɗin ta rufe, ta koma ta zauna tana al'ajabin wannan lamari mai neman saka ta cikin waswasi. Giya? Dama minista mashayin giya ne? Kai, anya kuwa iyayensa da abbansa sun sani kuwa? Kai, ko iyayen shi sun sani, abbanta bai sani ba. Dan idan har yana da masaniyar haka, to babu abin da zai sa ya ɗauki auren ƴarsa ya baiwa mashayi. Inna lillahi, ta faɗa a cikin zuciyarta, tana mai rabka tagumi saboda takaici da nadamar faɗawa tarkon son shi da suka lulluɓe ta lokaci guda. Gaba ɗaya ma ta rasa abin da za ta yi ta ji sanyi a cikin ranta. Gaskiya abban Aryan ya yi bala'in bata kunya. Oh Allah, kowa dai ka gani ka bar shi a yanda ka gan shi, domin Allah kaɗai shine ya san sirrin cikinsa da wajensa. Ai ko cikin mafarki bata taɓa kawo wa kanta cewa wannan bawan Allah zai sha giya ba. Ashe ashe. Zaman jiransa ta cigaba da yi, duk zaman ya soma gundurarta, domin ta gaji da jira. A haka ya shigo ofis ɗin tare da wasu mutane biyar waɗanda take kyautata zaton cewa baƙinsa ne. Kasancewar tana wuri ɗaya, babu wanda ya yi mata magana. Sai da ya gama da su ya sallame su, sannan ya miƙe daga kan kujerarsa. Ita kuma sai ɗaura fuska take yi kamar me. Mu je ko? Daga haka yayi gaba, ita ma ta miƙe ta bi shi a baya. Securities ɗin suka dafa musu baya. Har a cikin mota babu wanda ya ce uffam. Sai da suka fara tafiya sannan ya yi magana. Hankalinsa yana kan wayar da ke hannunsa. Me zaki kai mata? Shine tambayar da ta ji ya yi mata. Idanuwan shi akan sikirin ɗin wayarsa. Sai da ta ɗan yi jim sannan ta bashi amsa. Duk abin da ya samu. Bai sake magana ba, ita ma haka. Asali ma ɗauka kanta ta yi zuwa gilas ɗin motar tana kallon birnin Abuja. Domin bata taɓa zuwa nan haka ba, sai yau. A wani katafaren supermarket ta ga sun tsaya. Ɗan karkacewa ya yi yana laluɓe aljihunsa duka guda biyun. Oh Allah, ashe ma kuɗin nawa sun ƙare. Ya faɗa yana ƙoƙarin ciro 'yan canjin da suka rage masa a jikinsa. Domin duk ya bayar da kuɗin wa masu neman taimako da baƙin da suke zuwa ofis gaisuwa. Sabbin 'yan dubu-dubu ta ga ya miƙa mata, amma bai kai rafa guda ba. Sai dai da ɗan yawan shi, ba dai za ta iya ƙiyasta ko nawa ne adadinsu ba. Gashi, ki siyo mata abin da kika ga ya dace. Kar ki zauna ki ɓata min lokaci, ina da abin yi. Hannu biyu ta saka ta karɓa, sannan ta fita. Wasu daga cikin securities ɗin suka take mata baya har zuwa cikin supermarket ɗin. Duba abin da ya dace ta siya ta fara, saboda na farko dai ta san tunda dangin su masu kuɗi ne, idan ta siyi atamfa wataƙila a raina ko a kushe. Don haka sai kawai ta yanke shawarar siyan kayan babies. Haɗaɗɗun rigunan jarirai ta siyo guda biyar masu tsada, sannan ta siyi takalma da socks ɗinsu set ɗaya. Sannan ta ƙara da kayan shafe-shafen yara irin su sabulan wankansu, turare, man shafawa, powder da sauransu, shi ma set ɗaya. A taƙaice dai ta yi siyayya ta kusan fin 50,000, kuma kayan ba wani da yawa fal ba ne ba, a'a, kawai dai da yake masu tsada ne shi yasa. Tana shiga mota aka miƙa mata kayan ta ijiye a tsakiyarsu. Gashi. Sannan ta miƙa masa canjinsa da yayi saura, wanda shi ma bata san ko nawa ba ne ba. Ga guntun canjin ka. Ajiye a wurinki. Ya bata amsa a taƙaice yana ƙoƙarin kara wayar shi a kunnen shi. Na'am Aryan, an dawo daga school ko? Ka ci abinci?
Ka ƙoshi sosai? Yauwa lovely son. Ok, bye bye. I love you too. Tana jin sa har yayi wayar tashi ya gama. Yana gamawa ya mayar da ita aljihunsa ya ijiye. Ya sake ciro wata ɗayar wayar ya shiga latsawa. Yanda ya manta da lamarinta, ita ma haka ta manta da nashi. Ta jinginar da kanta jikin kujera bayan ta lumshe idanuwanta cike da takaicinsa. Duk ƙamshinsa ya bi ya rikita ta, ya cika mata hanci. Ba don kar ta yi ƙarya ba, to da za ta iya cewa tunda take bata taɓa jin ƙamshi mai daɗi, mai sanya rai da zuciya, kuma mai saka nutsuwa kamar irin nasa ba. Har suka hari Gombe zaman kurame suke yi, sai shi da yake yin waya jifa-jifa, don daga tahowarsu zuwa yanzu waya ya kai sau 10. Lallai mulki ba sauƙi, don ko da amsa waya aka barka, an barka da aiki tuƙuru. Ba su suka shiga garin Gombe ba sai la'asar. Gidan Laila suka fara zuwa, wato mai jego. Tare suka shiga ciki ita da shi, don shi ne ma ya yi mata jagora, saboda ita bata taɓa zuwa ba. Wancan karon da suka je barka da sallah ba su samu damar zuwa gidan Laila ɗin ba, da yake sun yi yawo da yawa a ranar. Yanayin yadda ta ga gidan ya tabbatar mata da cewa ita ma Laila ɗin wani hamshaƙin take aure, don gidanta kaɗai abin kallo ne. A falo aka yi musu masauki mai ɗauke da kayan alatu. Suna zaune tana kan kujerar da take kusa da shi. Laila ta fito riƙe da jaririnta wanda ke nannaɗe cikin tawul mai laushi. "Oyoyo Yaya Khalil, sannunku da zuwa," Laila ta faɗa fuskar ta ɗauke da fara'a lokacin da ta yi ido biyu da su. "Laila maman uku," ya faɗa yana murmushi. Ƙarasawa ta yi ta miƙa masa jaririn tana yi wa Hanan barka da zuwa. Zama ta yi da ƙyar tana ɗan ciccije baki. Khalil ta fara gaisarwa, sannan ta juya suka gaisa da Hanan cikin sakin fuska. Ba su fi mintuna 10 ba a gidan suka fito, don ruwa kaɗai suka sha suka yi mata sallama suka fita. Bayan Hanan ta ijiye mata kayan barka da ta tafi mata da shi. Daga can gidan su Khalil suka wuce. A can suka yi sallar la'asar suka ci abinci. Hajiya sai kaffa-kaffa take yi da Hanan. Tana ta tambayar ta wai ko akwai abin da take so. Shi kam shiru yayi yana sauraron su. Ya rasa wanne irin so Hajiya ke yi wa yarinyar nan. Don tunda ta ji za su zo ta yi musu tanaji. Shi yasa da za su tafi har da su garin kuɓewa busasshiya da garin kuka da su daddawa, ga kindirmo mai kyau da sauran kayan gargajiya. Wai ta san mata masu juna biyu akwai kwaɗaye-kwaɗaye. To gashi nan ko za ta buƙaci wani abu a ciki ta huta nema. Duk yadda Khalil ya so dakewa, kasawa ya yi, don sai da ta kai shi da yin murmushi. Ya wuce ya bar su suna sallama. Ƙofar gidansu lokacin da suka fito cike yake dam da mutane, yara da manya da matasa. Haƙuri ya ce a ba su zuwa nan da kwana 2 zai dawo. Gaskiya 'yan Gombe suna yin sa, kuma suna ƙaunar sa. Sai yau ta sake tabbatar da hakan. Domin har suka bar cikin garin mutane suna biye da su, suna yi masa a dawo lafiya. Lokacin da zai zo haka suke yi masa, sai sun raka shi har gida. Idan kuma zai tafi nan ma sai sun raka shi wajen gari sannan suke komawa. Wannan karon ma kamar ɗazu haka tafiyar tasu ta kasance. Baya da maganar da ta wuce amsa waya. Duk zuciyarta babu daɗi, in banda ƙuna babu abin da take yi. Ɓacin ran abin da ta gani ɗazu ya ƙi gogewa a cikin zuciyarta. Bayan sallar magariba suka shiga garin Abuja, wanda ke ɗauke da daddaɗar iska tana kaɗawa. Garin lulluɓe da ni'imar Ubangiji. Ajiye ta suka yi daga nan, ko gidan bai shiga ba suka sake juyawa za su koma ofis a wannan lokacin. A ɗakin Umma ta samu Aryan da Umma yana kwance yayi filo da cinyarta, yana game a wayar shi, sai shagwaɓa yake ta yi. Umma na ta shan kansa tana lallaɓa shi ya ci abinci, wai sai ya gama game.
Shigowar Hanan ta sa shi zabura, ya yarda wayar tashi ya tashi ya je ya rungume ta yana yi mata oyoyo. Ita ma rungume shi tayi tana shafa kumatunsa. Kutti, Mommy, sannu da zuwa. Yauwa Kutti na. To masu.